Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Al'amin da ke tattara kayan shi don tafiya gida don ya cire rai da za ta kira shi. Ya wawuri wayar shi da ke tsuwa da sauri kamar yana gudun kar wani ya ɗauka. Shiru ta yi bayan ta ji ya ɗauka, sai da ta ji ya magana sannan ta sallama ya amsa. Ya tambaye ta ko ta ga Aƙib ɗazu, ta ce a'a, ya ce to alhamdulillah, kina fita ya shigo. Yanzun ba wannan ba, ki bani address ɗin gidanku yanzun, ga ni nan zuwa. Faɗa mai ta yi ya rubuta, sannan ya fito kai tsaye can ya nufa. 40 minutes ne ya kai shi unguwar saboda ya yi sa'a babu hold up a hanya. Yana isowa ya yi kiran da ta faɗa mishi namba ɗin gidan. Ya zo ya knocking, ta zo ta buɗe mai, ta ce ya shigo. Sallama ya yi ya shigo, ta amsa tana nuna mishi kujera ya zauna. Shaf ta manta da Arifa da ke barci. Ta kunna fitila, haske ya gauraye ɗakin. A hankali ta fara mutsutsuka ido sannan ta buɗe idon kaɗan, sai daga baya ta buɗe duka ta sauke su a kan baƙuwar fuska. Yau shi ne na farko da ta taɓa ganin baƙo ya zo gidansu tun da take. Sai ta kafe shi da ido kasancewar ba ta gama wartsakewa daga barcin ba. Al'amin da ya kafe ta da ido cike da tambaya fal bakin shi ne ya mata nuni da ta zo gare shi, sai da ta ƙarasa wartsakewa sannan ta taso a hankali. Ummi ce ke tambayar ta ya take jin jikin, ta ce da sauƙi. A madadin ta ƙarasa jikin shi kamar yadda yake nufi tunda ya buɗe hannu, sai ta zame ƙasa tana gaida shi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya tabbatar wannan ɗiyar Zulaihat ce, wannan tarbiyyar ta ce. Ummi da ke kallon su ta yi murmushi ta ce, Habibti, wannan grandfather ɗinki ne. Sosai fuskarta ta washe ta sake gaishe shi, sannan ta juya gun Ummi tana cewa, kenan dad ɗin Abina ne? Ummi ta rasa abin cewa kafin ta nemi abin faɗi. Ta ji Arifa na ma Al'amin wata tambaya da ta hargitsa ta. Grandpa, where were you all this while? Dan Abina ya rasu sai ku yi abandoning ɗinmu ni da Ummi, babu wanda ya taɓa zuwa don ganin lafiyarmu banda Amma. Ummi kullum tana cikin kuka. Ummi ce ta yi mata tsawa ta ce ta wuce ta ba ta guri, sumsum ta miƙe saboda ganin ran Ummi ya ɓaci. Ta kusa shiga ta ji muryar Al'amin na cewa, I'm so sorry princess. Na yi laifi kuma dama ni mai laifi ne, amma na miki alƙawarin ba zan ƙara barin ki in tafi wani guri ba. Gyaɗa kai kawai ta yi ta shige ɗaki. Nan ya tsare Ummi don jin abin da ya faru daga bakinta kawai zance da ya ji wanda ko sau ɗaya bai yarda ba, ya san tabbas akwai wata maƙarƙashiya. Ummi ta kwashe komai ta faɗa mai, ba abin da yake sai jijjiga kai kamar wani ƙadangare. Can ya nisa ya ce duk wanda ya yi wannan abun tabbas yana nan a cikin gidan yana rayuwa. Girgiza kai ta hau yi don ta san ba zai wuce ya yi tunanin ko matar shi ba ce. Da ƙwarin gwiwa ta ce, na san kana tunanin ko Anty Murja ce, amma sam ba ita ba ce, don ni ma daga baya na yi zarginta, sai dai sam wallahi ba ita ba ce. An yi amfani da halinta ne dai na rashin ɓoye ƙiyayyarta a gare mu, amma ni na san ba za ta taɓa iya aikata hakan ba. Shi kenan, na fahimta, kuma daga yau na miki alƙawarin duk wanda ke da hannu cikin wannan al'amarin sai na zaƙulo shi. In tona mishi asiri a gaban kowa da kowa, da shi da duk wani mai sa hannu a cikin wannan al'amarin. Ni dai Hamma, da za ka bar wannan maganar. Ke kin fi so a bar mutane su ci gaba da miki kallon makashiya? Sannan sanin kanki ne shaƙiƙanki na miki kallon butulu? Kai ina, ba da ni ba, yanzun dai bar wannan maganar. Bayan tahowarki ya aka yi kika yi shawarar zama a Kano? Kuma na ji Princess ta ce Amma kaɗai ke zuwa. Dama ta san inda kuke tsawon lokacin nan amma ko ita bata faɗa min ta san inda kike ba.
Nan Ummi ta warware mai komai tun bayan barinta Abuja har zuwa wannan lokaci. Tausayinta ne ya ƙara kama shi, lallai ta cika jaruma. Ba kowacce mace za ta iya abin da ta yi ba. Ganin lokaci ya ja sosai ya sa ya yi mata sallama da alƙawarin dawowa gare ta before the end of the week insha Allah. Har ƙofar gidan ta rako shi, sai da ta ga tafiyar shi sannan ta dawo tana kiran Arifa. Fitowa ta yi ta ce, "Ga ni, Ummi." Ummi ta zaunar da ita ta ce, "Me yasa kika yi ma grandpa haka? Ba a questioning babba the way you do. Ko kina so a ga kamar ban ba ki tarbiyya ba?" Ki yi haƙuri Ummi, ba zan sake ba insha Allahu, amma fushi ya yi ya tafi bai min sallama ba? A'a, ya ce in ce miki zai dawo before end of the week. Ok, Allah ya kai mu. Shi ne furucinta sannan ta ɗora da cewa, to wai me yasa da bai taɓa neman mu ba? Ummi ta ce shi baya nan abinki ya rasu, kuma tun da ya dawo yake neman mu. Sai yau Allah ya sa ya gan mu. Allah sarki. Da har ina jin haushin shi, ashe yana son mu. Ummi ta ce duk duniya banda iyayena da suka rasu babu mai ƙaunata kamar yadda shi da Amma ke ƙaunata. Suna min so domin Allah. Ummi, ni ma ina son su. Amma Ummi, kina nufin son su ya fi nawa kenan? A'a Habibti, su iyaye ne, ke kuma ‘ya ce, kin fahimta? Eh Ummi, in ya dawo zan ba shi haƙuri. Ok to. Allah ya dawo da shi lafiya, amin. Al'amin na zuwa airport ya bi jirgi zuwa Abuja, kai tsaye gida ya nufa. Zuciyar shi fara ƙal, gani yake yi kamar an mai albishir da aljanna. Jirgin su Akif ya yi landing, sai da ya bari mutane suka firfita sannan ya fito. A hankali ya sauko, nan ya tarar da waɗanda suka zo domin tarbarsa. Sallama ya yi musu ciki-ciki ya wuce, suka amsa suna gaida shi, kai tsaye ya wuce inda aka yi fakin motocin da suka zo domin tarbarsa. Da sauri ɗaya daga cikin security ya sauri ya buɗe mai ƙofar motar da aka tanada domin sa. Bayan ya shiga aka maida ƙofar aka rufe suka fara tafiya. Ji yake kamar ya yi mantuwar wani muhimmin abu a can. Kuma shi ya san bai manta komai ba, to me yasa yake jin rayuwar shi ta dawo incomplete kamar da? Gaskiya zuwan shi Kano ji ya yi wani gurbi na rayuwar shi ya cika. To ko me yasa? In haka ne komawar shi Kano tana da matuƙar muhimmanci. Dole ma ya koma don ya manta da abin da ya hana rayuwar shi ci gaba. Nan hirar shi da ammin shi ta faɗo mishi akan wannan princess ɗin. Fara'a ce ta cika fuskar shi. Allah ya yi wa yarinyar baiwa ba kaɗan ba. Nan ya rinƙa tunano duk speech ɗinta kamar a lokacin take yi. Zuciyar shi ce take ƙila dai wani teacher ne ya rubuta mata ita kuma ta karanta, amma wannan ya fi ƙarfin idea ta, sai dai ko ma rubuta mata aka yi ta yi ƙoƙarin presenting. Nan ya fara tuna abun da ta yi, da a ce ta san shi sai ya ce kwaikwayon shi ta yi, amma ya san ba ta ma san da shi ba balle ta kwaikwaye shi. Shi ya san ta, nan ya ji yana son ya ga shin tana sosa gefen goshinta ita ma, don bai lura da ta yi hakan ko ba ta yi ba. Bari dai ya koma, dole ma ya neme ta su ƙulla abota. Abin da bai sani ba shi ne tuni sun iso gida. An buɗe mai ƙofa, kusan duk mutanen gidan sun fito don tarbarsa, suna tsaye suna kallon shi yana ta murmushi shi kaɗai. Abin da ya matuƙar ba su mamaki kenan. Ganin bai fito ba ya sa Anty Murja ƙarasawa ta kamo hannun shi, firgigit ya juyo. Gani ya yi kusan gaba ɗaya 'yan gidan sun firfito sun yi cirko-cirko suna kallon shi. Fitowa ya yi hannun shi riƙe da na Anty Murja. Takwarar Anty Murja ta taho da gudu tana "Daddy oyoyo." Da sauri ya ƙarasa ya ɗaga ta sama ya jujjuya ta sannan ya sauke ta tana ta dariya. Gaba ɗaya suka shigo falon, nan ya gaida Amma da Hajja inda take da Hajja Inna da ke zaune, sannan suka gaisa da sauran mutanen. Aniya ta ce, "Daddy, ina tsarabata?" Jim ya yi sannan ya ce, Tsarabarki na nan zan ba ki, amma sai mun je wata unguwa. To yanzun ki je ki yi wasa." Ta ce to, tana tafiya.
Kallon falon yake yana nazarin kowa da ke zaune kafin daga bisani ya yi gyaran murya. Nan da nan kowa ya ba da hankalin shi. Ɗan shiru ya kuma yi don ya rasa ta ina zai fara kafin hali. Ƙarfin hali kawai ya yi ya ce ina so kowa ya haɗa kayan shi za mu yi wata 'yar tafiya. Nadiya ce ganin kowa ya yi shiru ta yi ƙarfin halin cewa uncle, har da ni da Aniya? Ka ga ba su yi hutu ba. Ya ce i, babu matsala, duka za mu tafi. Ya faɗa yana tafiya. Yana shiga ɗaki kai tsaye bayi ya shiga ya yi wanka ya yi alwala ya fito ya zura jallabiya. Ya gabatar da sallar la'asar sannan ya canza kaya ya nufi ofis don yana son ya tsara komai kafin ya bar garin kar a zo a yi ta samun matsala. Ko da ya isa ma'aikatar ta ƙofar sirri ya shiga ta yadda ba kowa ne zai san ya zo ba. Yana isa ofis ɗin shi ya wuce kai tsaye ya kirawo wasu amintattun ofis ɗin nashi. Suka tattauna kan yadda al'amuran za su gabata ko ya bar gurin ba tare da an sami wata matsala ba. Bayan sun gama ya kunna system ɗin shi ya ɗan yi wasu bincike. Don ya ga akwai buƙatar ya sa tsaro irin wanda ya sa a Kano saboda ɗan adam abin tsoro ne. Nan ya kira wani ma'aikacin shi na sirri ya faɗa mishi abin da yake buƙata kuma gobe kaɗai ya ba su don ganin plan ɗin shi ya fara aiki kafin ya bar garin. Kiran Hajar ya yi ya ce yana son ta tara mai duk ma'aikatan kamfani, yana son magana da su. Da mamaki sosai take tambayar yaushe ya dawo. Amma ina tuni shi ya ma kashe wayar shi bai ma san tana yi ba. Da sauri ta aiwatar da abin da ya umarce ta sannan ta kira shi don ta faɗa mai shi ake jira. Ganin bai ɗauka ba ta yi sauri ta gyara kanta sannan ta fita don zuwa gurin taron. Kai tsaye hall ɗin da ake taron ta nufa amma ba ta shiga ba sai ta nemi guri ta zauna. Tana jiran zuwan gwanin nata. Kusan 7 minutes sai ga shi ya iso, bai lura da ita ba don haka kai tsaye hall ɗin ya dosa. Ta yi saurin rufa mai baya kusan tare suka shiga. Wanda bai sani ba zai ce tare suke. Ba wani ɓata lokaci ya gabatar da abin da ya sa ya tara su. Sannan ya juya ya kalli Khalid da sauri ya ƙaraso da wani ƙaton glass box ya ce yana son duk wanda ke da wata matsala ya rubuta ya saka a cikin akwatin kuma kar wanda ya sa suna saboda kar ya ji tsoron ko za a gane shi a hukunta shi. A'a, kawai ka faɗi ƙorafinka ka jefa. Shi da kanshi zai ware lokaci ya dinga karantawa. Yana gama faɗin haka ya ga kamar akwai masu jin tsoro sai ya ce ya ba su zuwa gobe. Zai aje akwatin a jikin ƙofar shigowa ma'aikatar. In ka ji tsoron sawa yanzun ka sa kafin gobe in Allah ya kai mu. A nan aka zazzagaya da akwatin ba wasu takardun kirki a ciki. Don haka aka ɗauka aka kai inda ya ce a aje sannan ya ce akwai meeting gobe in Allah ya kai mu da rai da lafiya by 11 a.m. Tuni ya fice daga cikin taron. Hajar na biye da shi har gurin motarsa da ya sa direba ya dawo da ita ta main gate. Sauri tai ta buɗe mai mota ya shiga ta ɗan sunkuyo tana shagwaɓe fuska. Love, shi ne ka dawo ko labari babu ko? Ga shi tun da ka tafi nake kiran ka ba na samu. Tausayi ta ba shi ya ce sorry, sai kin dawo ma yi magana. Tana jin haka ta ƙulle mai ƙofa suka tafi, ita ma ta juya don ɗauko bag ɗinta don lokacin tashinta ya yi. Meeting ɗin can ne ya tsaida ta. Al'amin na zuwa gida bayan ya huta ya tambayi Akif Anty Murja ta ce mai yana ofis. Nan take bugun cikin shi don jin inda za su, ya ce kowa ya shirya. Tuni ya ɗago jirginta amma sai ya yi kamar bai gane ba. Ya ce au haka ya ce, bari ya dawo na tambaye shi. Ta ce a'a, bar shi kawai, na tambaye shi da kaina ya ce okay to. Ya tashi ya fita don yau yake so ya fara gabatar da bincike kan abin da ya faru. So yana buƙatar shawarwari gurin wani detective. Akif yana zuwa gida ana kiraye-kirayen magariba don ya biya wani guri direct masallaci ya wuce. Ya yi alwala ya shiga aka yi sallah ya zauna har aka yi isha'i sannan ya shiga gida. Sashin Hajja Inna ya je, ya san Amma ba za ta wuce can ba, ai ko nan ya sa musu. Ai ko nan ya duƙa bayan sun sake gaisawa yake faɗa musu Kano za su koma da zama saboda wasu ‘yan dalilai. Nan da nan hankalin Amma ya tashi, kana kallon ta ka san tana cikin kaɗuwa. Sai dai tana ta ƙoƙarin saisaita kanta. Kano kuma? Me yasa za mu koma Kano? Ina kai ka ce babu mu babu Kano. To don me za ka ce za mu koma yanzu?
To ni dai babu inda za ni, sai dai ku ku tafi tunda ba a isa da ku ba ehe. Daga shi har Hajja Inna tsayawa suka yi suna kallon Amma cike da mamaki. Amma da ta fi kowa son Kano amma wai yau ita ke cewa ba a komawa. Ki yi haƙuri Amma, ban san hakan zai ɓata miki rai ba. Da ban ce a koma ɗin ba amma babu komai. Ina neman izininki ni in koma tunda ku ba kwa so, ko kuma ni aiki ya sa dole na koma can. Ai fafur Amma ta ce ba ta san batu ba, shi ɗin ma babu inda za shi. Shiru ya yi ganin ta kafe ya tashi ya fice. Hajja Inna ce ke tambayar Amma dalilin ƙin amincewarta. Ta rasa abin cewa sai ta wayance da cewa haka nan yaro ya maida mu ƙwallo, buga mu yake yi duk inda ya ga dama. Sam ba zai yi ba wannan karon, dole in nuna masa iyakarsa. Hajja Inna ta jinjina kai ta ce to Allah ya taimaka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.